Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. 'Yan sanda sun buɗe wa dubban masu zanga-zanga wuta a Lagos. Dubban mutane sun mutu a yayin da 'yan sandan suka buɗe wa masu zanga-zanga wuta. Masu zanga-zangan sun yi ta ne bayan sun san gwamnatin ta hana dokar fita na awa 24 a jihar ranar Talata da safe bayan ƙona wani dubishin da aka yi. BBC tana cikin nuna bidiyon zanga-zangar kai tsaye a shafinta na Facebook lokacin da aka fara harbe-harbe da bindiga a gurin. Dubban mutane suna daɗa taruwa don ci gaba da zanga-zangar. Dandanan komai ya hargitse, wajen ya cuɗe, babu maganar mutane nawa ne suka jigata a wajen. Abin da ya faru ƙarfe 6 da minti 45 na yamma. Rahotanni na nuna cewar jami'an tsaro sun yi ƙawanya sun kewaye masu zanga-zangar, su kuma suka yi taurin kai suka ƙi barin wajen domin sun san sun yi shiri, sun san cewar akwai abin da suka taka. Sojojin sun fara harba-harba sama, sun fara wasannin wuta domin mayarwa da sojojin martani. To wannan lamari dai sai dai addu'a. Allah ka kiyaye, Allah ka sa mu dace. Gwamnatin Najeriya ya kamata tashi tsaye ta duba halin da talaka yake ciki. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tasha ce ta saba kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu. Ku danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na gida da na waje. Tashar AMD TV Hausa, taku tamu taku ci.